Da yawa daga cikin mutane sukan yi kokawa dangane da halin da suka tsinci kansu ciki na wajen taɓarɓarewar tarbiyyar ƙananan yara. Idan kin samu kanki a cikin wannan ibtila'i na yaro mara ji ko yarinya mara ji, to ki dinga ƙoƙari ana kama kunnenta ko kunnensa ana karanta mishi wannan aya: afa ghaira dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi ɗaw'an wa karhan wa ilaihi yurja'un. A dinga karanta wannan aya ko ƙafa uku ko ƙafa biyar ana tofa mishi a kunne da niyyar ya dinga jin magana, ya dinga miki biyayya, ke uwa kenan ko kai uba. To insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan aka juri yi wa yaro wannan, bayan duk tsayawa da abin da ya kamata na haƙoƙin tarbiyya, musamman kulawa da ɓangaren sallah, yaro ana sa shi yana yin sallah wadda ita ce uwa uba, to in ana haɗawa da waɗannan abubuwa, to da taimakon Allah za a samu yaro yana daina wannan ƙin ji, yana daina wannan fitina. Wala Allah a zamani ne da ake cewa in ka faɗa abu sai a ce a ina ka samu, waye ya faɗa. To a duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi ƙarƙashin wannan aya, za a ga ya kawo maganar Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda yake cewa idan dabbarka, jaki ko doki ko raƙumi, daidai cikin ababen hawan nan, idan ya maka tutsu, ya ƙi ya maka biyayya, yana maka tutsu, to ka kama kunnen shi ka biya mishi wannan ayar, to zai maka biyayya. Saboda haka to kaga ƙiyasi akan wannan, idan yaro ma yana ƙin yin biyayya, to sai a kama shi a biya mishi wannan aya. Saboda haka insha Allahu tabaraka wa ta'ala za a sami yaro yana yin biyayya ga uwa, yana daina ƙin ji. Afa ghaira dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi ɗaw'an wa karhan wa ilaihi yurja'un. Ba laifi ba ne a iya tofa mishi a bashi ya sha, a iya kuma rubuta mai ya sha, kuma a dinga karanta mishi a kunne. Wannan duka da wanda ake rigima da su akan wannan al'amari, yanzu da kansu sun fara dawowa suna gaya wa mutane gaskiya cewan al'amarin nan ma fa dama gaskiya ne, su ma dai da ne suna da zafin aƙida suka fito suka rushe abin duk gaba ɗaya, amma dai yanzu kam ga na daidai ga wanda ba na daidai ba, wanda da gaba ɗaya sun yi kuɗin goro. Saboda haka ƴan uwa, a jarraba wannan fa'ida insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa mana.